Bara gurbin yarda, babi na 23. Bismillahirrahmanirrahim. A ranar Khalid har da zazzaɓinsa, don sai ya ga kamar wasiya Nanna ke yi masa. Bai san ta inda zai soma rayuwa idan Nanna ta tafi ta bar shi ba. Ranar a ɗakin Nanna ya kwana, yana rungume da Ajibat da shi ya rinƙa ba ta madararta. Duk yadda Hajiya Azizo ta so ya ba ta Ajibat ɗin ta tafi da ita yacce ta saba ƙi ya yi. Kiran sallar asuba ya sa ya miƙe ya fice don ya je ya yi sallah ya dawo. Don Ajibat na gefenta tana barcinta. Tafiyar da yake nan bai dawo ya tarar da Nanna da rai ba. Hauka ne kawai Khalid bai yi ba. Dan sambatu ya rinƙa yi sai da aka haɗa masa da allura. Mutuwar Nanna ya bugi duk wanda ya santa don mutuniyar arziki ce sosai. Mahaifin Khalid ko da ƙarfin addu'a shi ma ya dawo daidai, duk da bai warke ba. Mahaifin Sharif da Hajiya Azizo su suka tsaya a kansu har aka yi 40. Khalid ji yake duniyarsa tamkar ta tsaya cak. Rashin uwa masifa ne. 'Yan uwan mahaifin Khalid ne suka zo suka tafi da shi, don har lokacin ba wani lafiya ya samu ba, inda mahaifin Sharif ya dage musu akan shi zai riƙe Khalid da Ajibat a wajensa, don tamkar ɗa ya ɗauki Khalid. Da haka Khalid ya koma gidan su Sharif da zama, inda Hajiya Azizo ta riƙe Ajibat a wajenta. Daga Khalid, Sharif har 'yan gidan su Sharif ɗin suna bala'in ji da Ajibat ɗin, kamar su mai da ita ciki. Khalid kuwa bai taɓa faɗa wa Sharif wasiyar da Nanna ta bashi akan ya auri Ajibat da yake ta ganin ta yacce za ta girma har ya aure ta ba. Mahaifin Sharif ne ya gyara gidan nasu inda ya kulle. Duk ƙarshen sati Khalid ke zuwa duba mahaifinsa da ke gidan yayansa. A yau ma sallar Idi suka zo gaba ɗayansu. Amma ƙiwuyar da Ajibat ke da shi ya sa ta ƙi zuwa wajen kowa. Ta maƙale wa Sharif da Khalid. Iya su biyu kawai take yadda da su. Sai Hajiya Azizo. Wannan kenan. Maisara. Jikina rawa kawai ya ɗauka na ƙurawa yarinyar da Khalid ya karɓa daga hannun Sharif da ya shige wajen da direba ke zama. Kulsum kawai na ji ina furtawa a hankali, don ko ba a faɗa min ba Kulsum ce a hannunsu. Dama Kulsum ba ta mutu ba? Shigewar da Khalid ya cikin motar ya yi daidai da lokacin da Kulsum ta juyo tana kallo na. Kulsum, na furta da ihu ne wajen da suke, don ji ne ina so kawai na karɓe ta daga hannunsu. A daidai lokacin da motar su ta fara tafiya Ummi ta hau ƙwala min kira. Maisara. Ji nake kamar na taka da gudu na bi motar su, da hannu kawai nake nuna motar ina Kulsum. Ke Maisara ƙalau kike kuwa? Gaba ɗaya na manta da su Ummi nake tare. Wata 'yar ajinmu na gani Ummi. Na yanko ƙaryar da ban san yacce aka yi ya zo min ba. Tsaki Ummi tai tana na wuce mu tafi. Haka muka isa gida ina jin wani farin ciki na ratsa ni. Ashe 'yata tana raye. Yanzu Kulsum ce ta girma haka? Ko abinci ban iya ci ba a ranar, saboda farin cikin da na tsinci kaina a ciki, na ganin Kulsum a raye cikin ƙoshin lafiya. Daga yadda na ganta na san tana samun kulawar da na san ko a wajena take ba lallai ta samu wannan kulawar ba. Sai na ji na samu wani nutsuwa na daban da kwanciyar hankali. Fuskarta kawai nake gani a idona. Zan so na ƙara ganin ta, abin da kawai na kasa ganewa shine ko Sharif ya gane 'yarsa ce ko bai gane ba. Dan ina ta mamakin yacce suka riƙe ta bayan ba su san wace ce ba. Kayan da na gani a jikin Kulsum irin masu tsadar nan ne. Har ga Allah na ji daɗi a raina. A ranar haka muka rinƙa baki, 'yan uwa suka rinƙa zuwa da abokanan arziki, kamar yacce suka saba zuwa kowane sallah. Sai da duk aka fahimci ina cikin farin ciki ranar. Ba ma samu mu fita mu zaga 'yan uwa da dangi sai uku ga sallah. Uku ga sallah kuwa muka ci kwalliya da su Sultana muka nufi gidan Gwaggo da abinci da soye-soyen da Ummi ta ba mu akan mu kai mata. Ko da muka fita titi abin hawa sai ya yi mana wahala, don dama duk sallah akan sha irin wannan wahalar samun abin hawan. Dan da yawa an fito yawon sallah. Doguwar riga ne a jikina na atamfa sai ɗan kwali da na ɗaura. Ba wani kwalliya ne ba, amma ni kaina na san na yi kyau. Don su Sultana sai cewa suke na yi kyau. Wani baƙin mota ne ya tsaya a gabanmu. Baya muka yi, ban ko kalli motar ba na ce wasu Sultana su zo mu rinƙa ɗan tafiya a ƙafa har mu samu abin hawan. Sam bana ko sha'awar kula saurayi. Duk da Abba da Ummi sun ce na kula wanda na yaba da natsuwarsa. Sharif ya sa min tsanar maza a rayuwata. Yacce nake ji na ma ni zan iya zama na a haka a gabansu ba tare da na yi aure ba. Sallama na ji ta gefe na inda na ɗan ji faɗuwar gaba, saboda sam ban san ana bin mu a baya ba.
Ledar hannuna na ƙara riƙewa sosai yacce su Sultana suka ci gaba da tafiya ba tare da sun kalle shi ba balle su ga ya yake. Haka ni ma na ci gaba da tafiya ba tare da na ko kalle shi ba. Haka ya ci gaba da bin mu yana roƙona akan na tsaya na saurare shi, kar ya yi nisa da motarsa. Haƙuri na bashi akan bana kula samari ba tare da na ko kalle shi ba. Sai da muka yi tafiya mai tsayi muka samu abin hawa. A lokacin na saci kallonsa don har lokacin magiya yake akan na kula shi. Sai da muka fara tafiya na ga ya juya ya tafi. Na ja tsaki ina sai ka ce maye. Indiyana kuwa sai cewa ta yi, "Anti, da kin kula shi tunda Abba ya ce wani auren zai yi miki. Yana da kyau wallahi, sai ƙamshin turare yake." Tsaki na ja ba tare da na ce komai ba. Har muka isa gidan Gwaggon. Tsaki na rinƙa jerawa. Dan Sharif kawai na tuna, da irin yaudarar da ya yi min da ya ce bai taɓa cewa yana so na ba. Ko da muka isa gidan Gwaggon tuni muka baje, na manta da batun wanda ya biyo mu. Hirarmu kawai muke muna labari don dukanmu muna son yacce Gwaggo take mana wasa. Kayan jikina nake shirin cirewa don na ɗan share wajen da muke cin abinci. Wani almajiri ya shigo wai ana sallama da waɗanda suka shigo yanzu, doguwar ciki. Murmushi Gwaggo ta saki ta kalle ni tana, "Ai ni na san wannan kyan da kika yi dole ki yi kasuwa. Ai ke ce doguwar, sai ki fita ana sallama da ke." Ai tuni na haɗe rai na ce ya je ya ce masa an ce ba nan ta shigo ba, don ban ma san waye ya aiko ɗin ba. Amma na san dole ni ɗin ake nema, saboda ba a san sunana ba za a ce wata doguwa. Almajirin sake dawowa ya yi wai an ce don Allah don Annabi na zo. Kafin na yi magana Gwaggo ta ce ya je ya ce ga ni nan zuwa. Yana fita Gwaggo ta haɗa rai. Tana na fita na je na ga mai sallama da ni. Ta ya zan yi wani auren bayan ba na kula saurayi? Yadda na ga ta haɗe rai da umarnin da ta bani ya sa na ɗaura ɗankwali na yafa mayafina. Na fice waje ina jin kamar na fashe don baƙin ciki. Ai ko ma waye wallahi korarsu zan yi. Ko da na fita wannan mutumin ne da ya rinƙa bin mu ɗazu. Dogo ne shi ma sosai, baƙi da shi. Ba shi da muni ko kaɗan. Murmushi ya sakar min na haɗe rai banda idan na koma ciki Gwaggo za ta gane korarsa nai, da na ba shi haƙuri akan an yi min miji na koma ciki. A taƙaice tsara ni ya hau yi. Don kalmar kawai da zan yi amfani da shi kenan. Don ba maganar yanzu da zai fito daga bakin namiji na taɓa yarda da shi. Wai ya kamu da sona na taimaka mishi na ba shi dama. Sunansa Abbas Sa'id. Da ƙyar na faɗa masa sunana, don magiya kawai yake yi min. Ko da ya ce na ba shi lambar wayata ce masa na ba na riƙe waya, don ina da ƙaramar wayar da Ummi ta siya min. Haka ya tafi akan zai dawo. Kaf samarin da suka rinƙa zuwa sallama da ni babu mai nacin wannan Abbas ɗin. Don ban san ma yacce aka yi ya san gidanmu ba. Wulaƙanci ko ba wanda ban yi masa ba. Amma haka ya rinƙa shanyewa. Nacin da yake ya sa Ummi ta min magana akan na rinƙa kula shi. Dan da dukkan alamu da gaske yake so na yake yi. Dan wai har wajen Abba ya je ban sani ba. A haka Abbas ya ƙara shigowa rayuwata. Tun ina kula shi ta dole har sai da na fara ɗan sakin jiki ina kula shi, duk da ban manta da tabon da Sharif ya min a rayuwata ba. Son da Abbas ke min da yacce yake girmama duk wanda ya raɓe ni, da karɓar da na ga ya samu a wajen Abba da Ummi ya sa na ji ya fara shiga zuciyata. Ummi kawai na ji tana fargabar wai kar ya janye idan ya ji labarin na taɓa ciki har na haihu. Ta ce ko za a faɗa masa auren da na yi na haihu ɗan ya koma. Dan Abba ya ce masa na taɓa aure ni bazawara ce. Ban ce wa Ummi zan masa maganar komai ba, shawara kawai ta ce za ta yi da Abba ta ji mai zai ce. Dan tun da maganar auren yake kar magana ta zo ta yi nisa kuma 'yan gulma su faɗa masa na taɓa haihuwa. Yankewa ne zan faɗa masa ma gaskiya. Idan yana so na, na san zai aure ni a hakan. Idan baya so na kuma zai iya rabuwa da ni. Ga mamaki na ko da na faɗa masa an yi min fyaɗe har na haihu kafin na yi aure, kawai abin da ban faɗa masa ba shine soyayyar da na yi da Sharif da kuma zuwan da na yi ɗakin nasa. Kawai faɗa masa na yi fyaɗe aka yi min. Tambaya ta yi ina abin da na haifa, na ce masa tana nan. Ko kaɗan ban ga canji a fuskarsa ba illa ma addu'ar da ya yi min akan Allah ya min sakayyar abin da wanda ya min fyaɗe ya min. Ya hau min alƙawarin riƙe ni da amana akan ko 'ya'ya 10 na haifa yana so na a haka. So na kuma ba zai taɓa raguwa a zuciyarsa ba. Ni kaina sai yanzu na gane ni na so Sharif ba shi ne yake so na ba. Dan Abbas ba wanda bai san irin son da yake yi min ba. Ko kaɗan bai taɓa gwada riƙe hannuna ba.
Kullum cikin maganar aure yake yi mini. Nacin da yake min ya sa na ce ya yi wa Abba magana. Watan mu 3 ya kawo kuɗin aurena mai kauri. Daga kuma lokacin ya buɗe bakin aljihu yake kashe min kuɗi sosai, don duk zuwan da zai yi sai ya yo min siyayya sosai har da sabon waya mai bala'in tsadar da sai da Abba ya yi masa magana akan baya son wannan kuɗin da yake kashe min ya bari idan mun yi aure ya ci gaba da kashe min kuɗin. Ko da suka kawo kayan sa rana daidai da na Anty Munawwara aka sa, don Abbas a shirye yake. Ni sai nake ganin kamar komai ma a mafarki nake gani. Fari kawai Sharif zai gaya wa Abbas, don ni gani nake ma kamar ya fi ƙarfin aurena. Tuni Ummi ta fara shirye-shirye. Ummi babba kuwa sam ban ga tana wani shiri ba, don har kwanciya ta yi a asibiti a lokacin da na raka Abbas ɓangaren ta don ya gaishe ta. Bata iya amsa gaisuwar da ya yi mata ba sai dai ido kawai ta rinƙa bin sa. Ƙasa-ƙasa na ce masa ba ta da lafiya ne, inda ya hau yi mata sannu. Sai da ya miƙe akan zai tafi ta ce Maisara da fatan dai kun faɗa masa komai, ba ku ɓoye masa ba. Murmushi na saki ina Ummi babba na faɗa masa na taɓa haihuwa ya sani. La ba abin da bata faɗa min ba a Ummi. Ai ko yara 10 ta haifa insha Allah ba zan taɓa janyewa ba. Dan Allah ya sa min son ta a zuciyata ba wani matsala. Idan na ce ban ji sanyi a zuciyata ba na yi ƙarya. Na riga da na san halin Ummi babba, shi ya sa ko kaɗan ban son raka shi wajenta, amma Ummi ta dage akan na kai shi ya gaishe ta. Bata iya magana ba inda ta hau bin mu da ido. Abbas kuwa ya ciro rafan 200 ya ajiye mata, yana Allah ya ba ta lafiya. Daga haka muka fito ina jin ƙaunar Abbas na ƙara ratsa ni. Ko kaɗan ban faɗa wa Ummi abin da ya faru ba. Washegari sai asibiti aka kai Ummi babba akan jininta ya hau. Safiya tana ji tana gani Sabarina ta fi ƙarfinta, don yanzu ba wani ɓoyewa take yi ba. A gabanta za a kira ta a waya ta shirya ta fice. Wani zubin ta dawo wani lokacin kuma sai ta kwana biyu. Ko kaɗan ba ta tsoro ko shakkar ta. Haka take cin kukanta ta gode wa Allah. Ranar da abin ya ishe ta haka ta hau ruwan cikinta ta yi mata mugun duka, don ta yi magiyar ta yi nasihar duk Sabarina ba ta ji ba. Ba ta duba yacce suka taso a gidan ake yi musu fatan lalacewa ba. Sabarina da shirin kawai ta yi ajalinta ta ɗaura ɗamara. Bacci ba ta iya yi sai da taimakon magani. Ko waje ba ta sha'awar fita don gani take kowa ya san halin da 'yar cikinta take ciki. Balle Ramlatu da bata manta abubuwan da ta yi mata akan Maisara ba. Har gwara a ce ta ci gaba da zama da Kabiru Cangal da wannan abin kunyar da tashin hankalin da Sabarina ta jefa ta a ciki. Daidai da su Munawwara duk sun san halin da Sabarina ke ciki, wai har suna aka sa mata a unguwa. Haka Munawwara ta sa ta a gaba tana kuka akan ta yi wa Sabarina magana akan ta daina abin da take yi, kar ta zo ta shafa masa baƙin fenti. Duk da ƙaunar da take yi wa Sabarina gwara kawai ta shiga duniyar ta je ta ci gaba da abin da take yi, da wannan zagin da take jawo mata. Wacce ta ɗauke ta aminiya a unguwar take gulmar Ramlatu da ita sai gashi har cikin ɗakin ta ta zo, tana mata maganar yacce ake maganar Sabarina da ƙaurin sunan da ta yi abin maza. Ta ƙara da taya za su zuba mata ido tana abin da ta ga dama haka, wannan fa zai iya shafar ƙannenta, su ma idan suka zo aure. Ta rinƙa gaya mata magana a fakaice, akan irin gulma da zaginta da ake yi a unguwar. Ta rasa yacce za ta yi da Sabarina. Ga shi Malam Abdullahi ya zuba musu ido baya ko magana. Sam bata kawo cutar da kanta za ta yi da soyayyar da take yi wa 'ya'yanta ba. Da a ce ta bar Malam Abdullahi ya ɗauki mataki a kan Sabarina, da ƙila duk abubuwan ba su taɓarɓare mata haka ba. Dan Sabarina ta ƙara ɗaura ɗamarar bin maza ne da ta ga Malam Abdullahi ya kawo ido ya zuba mata. Ko ita ba shiga sabgarta yake yi ba balle ta samu ta yi masa magana. Jingine ta kawai ya wanda ta san duk ita ta jawo wa kanta da ta nuna masa ya fita sabgar 'ya'yanta, ita zaman yaranta ma take yi. Ta san halinsa da zuciya, ba zai taɓa waiwayar ta ba. Ta ma yi mamaki da bai datse ragowar igiyar da ke tsakaninsu ba. Da a ce zuciya na fashewa saboda ƙuna ta san da nata ya daɗe da fashewa. Maisara da take fatan ta lalace ɗin sai ga ta a natse har ta gama sakandare. Samari na rububin zuwa sallama da ita. Sai ta ji dama Sabarina ce ta kintsi haka da ta dawo daga gidan Cangal. Walwalar da take ganin Ramlatu na yi sai take ganin kamar da biyu take yi. Murna kawai take da halin da Sabarina take ciki. Gashi Sabarina ta ƙi ta tausaya.
Mata ta kame kanta. Ganin idan aka ci gaba da tafiya a haka ita kaɗai ba za ta iya da Sabrina ba, dole sai da Malam Abdullahi. Dan Sabrina ba tsoronta take ji ba, ko ta dake ta ta zage ta ba fasa yawonta za ta yi ba. Ya sa ta yanke samun Malam Abdullahi don har ga Allah tana jin ciwon ganin Maisara da ita ma take 'yar fari a wajen Ramlatu. Manema har sun fito neman aurenta, ita 'yarta ta fari kuma tana nan tana bin maza. A ɗakinsa ta same shi wajen 11 na dare. Sallamar da ta yi kawai ya amsa. Ya maido idonsa ya rufe. Kuka ta fashe da shi tana, "Malam, akwai adalci a cikin abin da kake yi min kuwa? Malam, ta ya za ka kawo ido ka zuba wa Sabrina, ta rinƙa abin da ta ga dama? Kana so ka ce ba ka san halin da Sabrina ke ciki ba? Ni korarta na ce ba yadda kai ba. Ban ce ka kawo ido ka zuba mata ba, ta rinƙa abin da ranta ke so ba. Na san da yaran Ramatu a wata a cikinsu ke wannan abin da Sabrina ke yi, wallahi ba za ka kawo ido ka zuba musu ba. Na rasa wani irin ƙiyayya kake yi min haka malam. Ni dai ba don halina ba ka ɗauki mataki a kan Sabrina. Wallahi ko fita ba na iya yi saboda maganar da ake yi. Idan har zan yi wa Sabrina magana ashe ni ɗin ba ɗan halak ba ne ba kenan. Ni na ɗauka tana da wani uban bayan ni ai. Dan da ni na haife ta ba za ki rufe ido ki ci mutunci na ba. A gabanta ki nuna ni ban isa da ita ba. Kin manta kin ce na fita sabgar 'ya'yanki? Kin manta duk abin da kika min akan Sabrina? Har kulle ni fa kika yi akan ta. Kin manta kin ce na zuba mata ido ba abin da ya shafe ni da rayuwarta? Safiya, wallahi kallon ki kawai nake. Idan har na ce zan bi ta duk abin da kika yi min wallahi tallahi baki isa ki zauna min a gida ba. Ko a yanzu ma darajar yaran nan kike ci. Ni na yafa Sabrina a cikin yarana. Dan ba ita kaɗai na haifa ba. Yacce na yi mata aure ba a son ranta ba haka na yi wa Maisara. Maisara ba ta nuna min ban isa da ita ba. Ta zauna ta yi min biyayya. Ita kuwa Sabrina nunawa ta ban isa da ita ba. Ta ɗaura ɗamara wajen zubar min da mutunci ta jawo min zagi.
Ina manyan mata, manyan matan da suka san kansu, mata masu daraja, mata masu buƙatar gyara da kulawa da kansu. Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ina amarya, ina uwar gida, ina kuma 'yan mata, kai har ma da bazawara. Ina macen da take buƙatar gyara da ingantattun magunguna. Muna da ingantaccen maganin sanyi wanda yake fitar da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa. Ko kuma mace ta dinga jin iska na fita daga gabanta. Wannan duka alamu ne na sanyi. Sannan muna da ingantaccen magani na gyaran breast. Domin akwai matan da suke fama da matsalar lalacewar breast. Wata macen da zarar ta yi haihuwa ɗaya sai ka ga gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace. To ko da kin yi haihuwa 10 ne, muna da ingantaccen maganin gyaran nono da zai dawo miki da martabar nononki ya tsaya ƙyam kamar na budurwa. Ina kuma wanda suke buƙatar ƙarin hips. Ina siraran matan da ba su da hips, muna da ingantaccen maganin gyaran hips. Ina kuma matan da suke buƙatar ƙara ƙiba, wato wanda rama ta yi musu yawa suke buƙatar su cicciko su yi ɓulɓul. Ba kuma ƙiba ta marar misali ba, a'a ƙiba ta daidai misali wanda ko'ina a jikinki zai yi kyau. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin stretch marks wato nankarwa. Akwai matan da idan suka samu ciki, suka haihu, suka yi amfani da ruwan zafi suke samun nankarwa. Akwai kuma wanda halittarsu ce suke da nankarwa. Ko ma wace irin nankarwa ce da ke, muna da ingantaccen maganin nankarwa. Sannan ina matan da suke buƙatar su zazzage tumbi. Ina matan da tumbi yake ɓoye musu shape ɗinsu, yake hana su kwalliya. Kun san fa tumbi yana ɓoye shape ɗin mace. To muna da ingantaccen maganin da yake zazzage tumbi cikin sati 2. Akwai wanda tiyata aka musu suka samu tumbi, wasu kuma halittarsu ce haka suna da tumbi, wasu kuma idan ƙiba ne ya musu yawa suke samun tumbi. Sannan muna da ingantaccen magani na rage ƙibar ma. Akwai kuma na rage ƙiba da tumbi. Gaba ɗayan magungunanmu na gargajiya ne ba na bature ba, kuma ingantattu ne wanda suka sami yarjewa daga likitoci. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi, har ma da nan gida Najeriya. Duk inda kike a faɗin duniya, maganinmu zai zo ya same ki. Ga masu buƙatar waɗannan ingantattun magunguna, za su iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.